Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Muna ɗauke da rahoto na musamman daga filin daga a gabashin Ukraine a lokacin da sojojin ƙasar ke yunkurin sake kwato ɓangarorin yankin Donbass. Shin tumatirin da aka sauya wa ƙwayar halitta zai iya taimakawa wajen ƙara yawan sinadarin vitamin D ɗin da jikin yake buƙata? Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yi maraba da zuwan wato ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya tashar nukiliya ta Zaporizhia da ke hannun 'yan Rasha, amma fa ya buƙaci da a janye sojojin da ke wuraren tashar nukiliyar. Hukumar kula da makamashi ta duniya IAEA ta ce za ta ci gaba da kasancewa a tashar nukiliyar mafi girma a yankin Turai. A waje guda kuma, a kudancin ƙasar 'yan Ukraine na ta ƙoƙarin sake ƙwace yankin da sojojin Rasha suka kama. Wakilin BBC Quentin Sommerville ya aiko mana da wannan rahoton na musamman daga fagen daga a yankin Donbass a gabashin Ukraine. Sai dai muna gargaɗin rahoton na ɗauke da hotuna masu tayar da hankali.
Ba za a yi girbi ba a Donbass. A maimakon haka, motoci masu ɗauke da bindiga da kuma mayaka ne ke tattake gonakin yayin da bama-baman Rasha ke fadawa a kewayenmu. Masu gadin ƙasar Ukraine na mana jagora a lokacin da ake ruwan bama-baman. Suna ɗan tsayawa ne kawai inda itatuwa suka lulluɓe mu. Wannan yaƙi ne na atilare da ɓarin wutar da kusan ba ƙaƙƙautawa da kuma ƙone-ƙone. Girman ɓarnar ya kai murabba'in kilomita. Rasha na amfani da bama-baman phosphorus don ƙona wuraren da take neman ƙwacewa. Itatuwan akasiya na ba da 'yar kariya daga jirage marasa matuƙa, to amma daga nan dole ne su taka da ƙafa. Nasarar da aka yi a Kherson ta ƙarfafa gwiwar jama'a, duk kuwa da irin babakeren da Rasha ta yi a Donbass ɗin. To amma wannan yaƙin ba daga nesa ne kawai ake yin sa ba.
Dubi nan, akwai nakiya a nan, hattara dai, hattara dai.
The threat here isn't just the artillery you can hear.
A nan barazanar ba wai ta ƙarar bindigogin atilarin da kuke iya ji ce kawai ba, barazana ce kuma daga waɗannan nakiyoyin a duk tsawon wannan hanyar. Don haka ne nake bin mazan da ke gabana da ƙafa.
There's another one.
Ga wata nakiyar kuma. Barazanar ba ta tsaya nan ba. Ra'ayoyin wasu mazauna nan sun bambanta, wasu kuma na adawa da dakarun Ukraine. Abin da ya kama daga nan har zuwa ɗaruruwan kilomita makarantu na rufe, babu aiki, kuma ba rayuwa a ƙauyuka da garuruwa. Komai ya tsaya cik a ruɗe a yaƙin da ake. A wannan yaƙin mutane ƙalilan ne ke rayuwa a gaggauce cikin haɗari, kamar Ruslan da tawagarsa ta ma'aikatan lafiyar soja. A bakin hanya ana iya ganin ƙarshen masu sanyin jiki. Yin kome cikin sauri zai iya ceto rayukansu da na marasa lafiyar da suke ɗauke da su. Motar marasa lafiyan ba za ta iya tsayawa ba har bayan lugudan wutar. Amma wasu lokutan dole Ruslan ɗin da ma'aikatan lafiyar su nemi wurin ɓuya.
Kana iya ganin hayaƙi a can, manyan bindigoginsu na aiki.
Ruslan, muna iya ganin Rashawa na harbi zuwa nan. Me za ka yi idan kuna da mutanen da suka jikkata a can yayin da kuma ake irin wannan ɓarin wutar?
Muna ganin abokin gaba kuma yana ganin mu. Yana ɓoye bayan waɗancan itatuwan. Ya saje da su. Ba za mu iya wucewa ba. Dole mu ɗauki masu raunin, mu fitar da su daga motar.
Raɗaɗin ciwo ya sa wannan mutumin na sambatu. Ba a daɗe ba da wata nakiya ta jikkata shi. Har yanzu ma'aikatan lafiyar ba su tabbatar da irin ciwon da ya ji ba.
To amma wannan asibitin wucin gadi suna da masaniya sosai game da illar burbushin bom da na atilare ga jikin mutum. Fashewar bom ta raunata su, gaɓoɓinsu sun kakkarye. Abokin aikinsa shi ma ya jikkata. Lokaci na da muhimmanci sosai a nan saboda dalilai biyu: ceto ran mara lafiya, sannan ma'aikatan asibitin ba su san lokacin da za su kawo wasu ƙarin marasa lafiyar ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin azabar da ake gani a yaƙin. Idan ba a samu wani ƙwaƙƙwaran ci gaba ba, to kuwa Ukraine za ta yi ta jin jiki.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutum 18 haɗe da wani malamin addinin Musulunci Maulawi Mujib Rahman Ansari suka rasu. Wasu 20 kuma suka jikkata sakamakon tashin bam a masallacin Guzarga a Herat da Afghanistan. Lamarin ya faru ne a lokacin sallar Juma'a, babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai harin. Ministar kula da sauyin yanayi ta Pakistan kuwa Sherry Rahman ta ce tana fargabar za a samu ƙarancin abinci a ƙasar saboda yadda ruwan da ya ambaliya ya tafi da kashi 45 cikin 100 na amfanin gona. A lardin Sin sojoji na taimakawa jama'a barin garin yayin da ruwan ke ci gaba da kwararowa daga kan tsaunuka. An kiyasta cewa mutum fiye da 200,000 ne suka mutu kawo yanzu. To a nan Birtaniya kuwa shawarar da hukumomin lafiya ke baiwa jama'a shine su riƙa shan ƙwayar maganin da ke ɗauke da sinadarin vitamin D a irin wannan lokaci na hunturu. Amma yanzu masu bincike sun kirkiro da wani tumatir da aka sauya wa ƙwayar halitta da zai iya ƙara yawan wannan sinadarin. Matakin ya zo ne a daidai lokacin da aka kirkiro da wani ƙudurin doka a Majalisar Dokokin Birtaniyar da zai ba da damar sayarwa da kuma noma amfanin gonar da aka sauya ƙwayar halitta a nan Ingila, wanda ba a yin hakan kawo yanzu saboda dokokin da ƙungiyar EU ta gindaya. Ga Ibrahim Isa da fasarar rahoton wakilin BBC kan harkokin kimiyya Pallab Ghosh.
Wannan tumatir ɗin zai iya kasancewa mai fa'ida ga lafiya. A ɗakin kimiyya ne aka haɗa shi don inganta shi da sinadarin vitamin D na hasken rana, wanda tumatirin yau da kullum baya da shi. Yana da muhimmanci ga samar da ƙwanji da ƙasussa masu ƙarfi, kuma mutum ɗaya cikin shida a Birtaniya baya da wadatarsa.
Ga bil'adama, rabin sa'a guda a cikin rana ya isa ka samu sinadarin vitamin D3, to amma mutane da yawa ba su da lokacin zama a waje.
Ana samar da tumatirin ta amfani da ingantacciyar hanyar kimiyya da ake kira sauyin ƙwayar halitta. Galibi, lamarin na haɗawa da ciro wani ɗan ɓantare na ƙwayar halitta ta itace. Tsohuwar hanyar gyaran ƙwayoyin halittar ta haɗa da saka wani abu na ƙwayoyin halitta a ciki, wata sa'a ƙwayoyin halitta daga wani nau'i na daban. Ana samar da abinci kala-kala da yawa ta amfani da dukkanin hanyoyin a wasu ƙasashe, amma ban da Turai. Wannan kamfanin a Hertfordshire na samar da sababbin nau'o'in alkama da sha'ir ta amfani da hanyoyin reno irin na gargajiya tun gwamman shekaru. Suna shirin yin amfani da gyaran ƙwayoyin halitta saboda sun yi amannar zai sama mana abinci a farashi mai rangwame.
A lokacin da muke haɗa sababbin nau'o'i kamar waɗannan da kake gani a cikin kwalaye a nan, hakan na ɗaukar shekara 12. Tare da hanyoyin renon iri masu inganci, za mu iya rage tsawon lokacin sosai, mu kawo sababbin nau'o'i kasuwa da wuri sosai.
A 1999 masu zanga-zangar da ke da damuwa sun tattake kayan gonar da aka sauya wa ƙwayoyin halitta. Tun daga nan nazarce-nazarcen kimiyya sun nuna fasahar da kasancewa marar lahani, kuma wasu a halin yanzu sun sauya ra'ayinsu. Maglinas na wajen.
Shekara 25 kenan ana amfani da irin wannan amfanin gona. Mun san cewar bashi da illa. Haka kuma mun san cewar wata fasaha ce wadda za ta iya zama mai amfani matuƙa wajen ƙara ingancin noma don ciyar da al'ummar duniya mai ƙaruwa.
To amma tarin yawan jama'ar har yanzu suna da shakku, musamman cewar ba za a buga sababbin kayan gonar da aka yi wa gyaran halitta lamba ba, kuma sun damu cewar ba za a yi amfani da matakan sa ido yadda ya dace ba.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara kan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.